To, assalamu alaikum. Shi matsalan mara, musamman ciwon mara ga mata, abu ne wanda za mu iya kira hantsi ne leƙa gidan kowa. Musamman idan aka yi rashin sa'a mace tana tattare da sanyi a jikinta. Wannan taimakon da zan ba da ba shi da alaƙa da ciwon maranki, ke kin san ciwon maranki. Ciwon maranki wallahi ba magani yake nema ba. Domin kin je asibiti, an miki test, an yi duk abin da za an yi, sun ce ba komai. Kuma tabbas daidai gwargwado kina shan maganin sanyi, kina yin kaza, ba komai. Wannan gaskiya muke gaya muku. Sai dai ba ku za ku yi ma kanku ba, Allah ne zai kawo. Duk matar da ta taɓa aure, ta fito yanzu ba aure, to tana samun wannan ciwon maran da ciwon ƙugu. Ai ta ciwon ƙugu mara magani. Maganin shi kaɗai ne babbar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mu roƙan miki Allah. Allah ya baki mai ɗan dama dama da za ku rufa ma juna asiri, a shiga daga ciki, a yi ta salatin annabi, ana bautar Allah. Amma wannan ciwon ƙugu da wannan ciwon mara ba naki ba ne, domin ba zai miki amfani ba ko kin yi, ko ya miki amfani na ɗan lokaci ne. Idan kuma ma kika zo kina amfani da shi ɗin, ya zamanto ba ki da matsalar, sai dai ya sa miki matsalar. Za ku yi mamaki. Lafiyar ki ƙalau, ba ki da ciwon mara, ba ki da ciwon ƙugu. Kika zo za ki amfani da wannan abin da zan faɗa, to sai ya sa miki ciwon mara, sai ya sa miki ciwon ƙugu. Gara ki rufa ma kanki asiri. Ke bazawara da ke nike, wadda kika taɓa yin aure kuma yanzu babu aure, domin akwai wasu ƙwayaye da suke motsi lokaci bayan lokaci, za su ja miki wannan ciwon mara da ciwon ƙugu. Amma 'yan uwana masu lalurar ciwon mara lokacin al'ada ko ɗaukewar al'ada ko kafin a yi al'ada, mace za ta ta fama da ciwon mara da ciwon ƙugu, to ki haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ki amfani da su, insha Allahu rabbi, tsawon sati 2. Idan ba a samu waraka ba, sai a tuntuɓi likita. Garin hulba, garin hulba shi za a samu ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, sai a sa shi a ruwa a tafasa shi. Bacin an tafasa shi, sai a sauke shi. In ya ɗan huce, ya yi dama-dama, sai a zuba madara ta ruwa, ko gwangwani ɗaya ko rabin gwangwani. Idan ba ki da halin siyan ta ruwa, za ki iya siyan ta hoda ta gari, sachet ɗaya ko cokali ɗaya babba, sai ki zuba a cikin wannan ruwan hulba da kika dafa, sai ki sha. Za ki sha kafin ki ci abinci da safe, za ki sha kafin bayan kin ci abinci da daddare. So biyu kenan za ki. Garin hulba ƙaramin cokali za a zuba shi a abin dafawa, sai a zuba ruwa ɗan daidai, kar ya kai cikin kofi babba, sai a dafa shi, ba sai ya kuma daɗe yana cin wuta ba. In yayi zafi ya ɗan fara burkicewa ya yi, sai a sauke, sai a bar shi sai ya ɗan yi dama, sai a zuba madara. Wannan in kika ci gaba da yin shi, zai kauda miki da ciwon mara da ciwon ƙugu in Allah ya yarda. Ke na gaya miki ba naki ba ne. Ke fa ciwon ƙugunki da ciwon mararki yana son a shafa fatiya ne. Eh, ba sai an fito da abin ƙarara ba. Allah Ubangiji ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muke roƙo ya karɓa mana abubuwan da muke ba don mu ba, Allah domin ka. Allah kai ka san niyyar mu, kai ka san nufin mu. Ku da kuke kallo na, ban san nufin ku ba, ban san niyyar ku ba. Ni da nake magana ba ku san nufi na ba, ba ku san niyyata ba. Allah shine mai judgment, shine ya san abin da ke cikin zukatanmu. To Allah, kar ka kama mu da abin da wasu daga cikinmu suke aikatawa. Ya Allah, ka yafe mana kuma ka ba masu marasa lafiyar mu lafiya. Mu waɗanda muke yawo da ɗan sauran lafiyar, ka ba mu ikon amfani da lafiyar da kai mana. Allah ka sa mu dace.